Tsoron Allah, saboda girman amana za su kalla. Shi mutum bisa ɗabi'an shi nashi ya fi na kowa, nashi nashi ne. To amma wannan yana nuna raunin tsoron Allah a ciki. Ga annabin Allah dai Nuhu, ga shi ɗan shi ne na cikin shi, amma wasu ‘ya'yan wasu da ba nashi ba sun yi imani sun bi shi. Ɗan shi na cikin shi ya ƙi imani, wanda yake nuna fifikon na wasu akan nashi. Kenan rashin tsoron Allah ne mutum ya riƙa fifita nashi ‘ya'yan akan na wasu da tunanin kawai tun da dai nashi ne kawai, ba da ayyukansu ba. Sai ya musguna ma wanda aka ba shi amana. Kuma sau da yawa Allah yakan yi musu sakayya ko mukafa'a, sai ga wanda aka musguna ma ɗin Allah yana ɗaga shi, ya ɗaga darajar shi, ya ɗaga martaban shi nan gaba. Wannan aya ce da ake ba su su kula cewa laifi ne ko kuma abin ba a hannunsu yake ba, don an danƙa ma amanan yaro. Har wanda ka haifan ma amana ne aka danƙa ma. To wanda baka haifa ba an danƙa ma amana, nan ya kamata ka fi jin tsoro ma, kar ka zalunce shi, domin ranar alkiyama sai an fitar mai da haƙƙin shi. To yakan taimaka, dan so da yawa in ka ga yara sun lalace sun kangare a titi, in ka bi asali sai ga a gida ne tsangwama da takura da rashin kwanciyar hankali duk ya dame su. In sun fita waje ne suke samu su sarara. To in suka tashi sararawa, duk wanda ya musu dariya sai su bi shi, shikenan sai su bi iska. Sannan ma da yi mana magana kuma akan wannan abu na uba ya ɗauki, sai uwa ta ƙyale mai mazan, sai shi kuma ya ƙyale mata matan. Bi ma'ana ba su aiki tare su biyu wurin tarbiyyantar da yaran. Yakan faru haka kuma da yawa a gidaje, uba da 'ya'ya maza, uwa da 'ya'ya mata. Ka tara masu rauni wuri ɗaya kenan. Wannan tana tuna ma wannan inda aka tsaya a kallo kallon da ake yi faɗa su. Wannan fim ɗin ko diraman nan a wuri kaza, lokacin da ya ce mata kaza a daidai na aka ɗauke wuta. Sai ita kuma da ce a lokaci kaza ne. Tana ma juna lokacin shirme. Ana kawo wuta sauri suke su je su ci gaba. Su biyun da uwa da 'yar fa. To me aka yi? Kaga kenan kuskuren zai dawo ma mai gidan ne da ya je ya ƙara ma mai rauni rauni, don alhakin na kan shi ne. Direban mota kullum aka samu matsala shi ake zargi, ba a cewa ai ka ce a ai fasinjan ne ya ce ka taka birki, ba wanda zai saurare ka. Ba ka da hankali kake tuka mota don ya ce ka taka birki kuma ba wurin da ya kamata ba kawai shi kuma ka taka. Don haka kai mai gida kai ne abin tambaya kullum, kai ne abin zargi kullum aka samu fashal a gidanka. Da uwar da 'ya'yayen mata duka a kanka yake, kamar yadda 'ya'yan maza ma duk a kanka yake. Shi yasa sai dole uba ya san yadda zai tsara gida da dokoki. Amma mafi sauƙi a irin yau shine ka yi ƙoƙari ka samar da bi'a mai kyau, kamar yadda yanzu a masallaci na alhamdulillah, idan Allah ya taimake mu da matayenmu da 'ya'yanmu duk da mu kanmu muka ci gaba da zama muna jin karatu, bi'a na ginuwa kenan tare. To muna sa ran wata ɗaya wata biyu duk komai zai canza a gidajen nan. Saboda bi'a, me bi'a ne da Hausa? Yanayi zai yi, yanayi ko ɗabi'a, yanayi ko ɗabi'a na wuri, ko tsarin zaman rayuwa. Yauwa, tsarin zaman rayuwa na wuri shine abin da ya fi sauƙi a wurin gyara. Mu samar da canjin irin yanayi, me za su gani, me za su ji, ina za su je, waɗanne mutane za su yi mu'amala da su, duk waɗannan su ne bi'a na yadda yaro tun safe zuwa dare in ya tashi a cikinsu yake rayuwa. To shine mafi sauƙi ga mazan da matan, iyaye maza da iyaye mata.
Mu iyakan ƙoƙari mu samar da shi. Cikin waɗannan mutane da muka kai ma ziyara, Turawan nan, haka suke rayuwa, da miji da mata da 'ya'yan. Kullum za a fito a taho masallaci. Masallaci nan ne dandalinsu. Ko waliman bankwana da suka shirya ma, a masallaci suka shirya da 'ya'yansu duka, muka zauna muka ci abinci. 'Ya'ya daban-daban, launi daban-daban, dukkaninsu musulmi, musulunci ya haɗa su. Saboda sunan suka ɗauka nan ne rayuwa, nan ne ruhinsu. Ko saɓani ko wani abu ya bujiro tsakanin mata da miji, duk nan suke zuwa, liman ke sulhunta su. Kaga bi'ar tasu ta yi kyau saboda ba su da yawa, suna tsakanin waɗannan gasu ga irinsu wanda ba su san inda yake musu ciwo ba. To kuma suna tsoron 'ya'yansu kan su je su ruɗe su fada cikin wannan. Don suna gaya mana, suka ce kuɗin makaranta da suke biya na tarbiyyar musulunci yana da yawa sosai, dukka kusan albashinsu ce yake tafiya, amma ba su da zaɓi sai haka. Kuma in suka kai na gwamnati kyauta ne, kyauta, ba ko kobo da za ka bayar. Suka ce amma abin da za ka biya nan gaba, da bakin abin da suke faɗi ke, gaba ɗaya rayuwarka ba ta iya biya. Sai suka ba mu misali ɗaya cewa ana koyar da yadda ake zamantakewan iyali, yaya meye family, ya ake zama, meye ma'anan shi. Sai suka ce nau'i nau'i ne. Akwai family, wato akwai gida, iyali, miji, abin nan, uba, namiji da mace, wanda mu muka sani uba da uwa ba. Akwai kuma mace da mace, akwai kuma namiji da namiji. A hakan uba da uwa duk da gemu. Wato mu dai mu gode Allah da musulunci fa. Wato kafirai ba sai inda yake musu ciwo ba. Allah ya sauke. Dan haka ba dole a yi ta sata ya'ya ba a asibiti. Ya za su yi sa haihu? Sai sato ya'ya ko a siya a ajiye shi, kuna da ɗa, ko a je gidan marayu ko gidan 'ya'yan shegu a yi tabannin ɗa, tabanni, a yi adaptin ɗa, wato a ɗauki ɗa ka zamar da shi naka kuma ba naka ba. To wai a makaranta ake koya musu wannan. Don haka suke gani an fara karkatar da 'ya'yansu zuwa ga irin wannan rayuwar. Da wasu misalai da yawa wanda ba su da daɗi. Don haka dole suka janye su daga makarantu, suka sa su na addini. Amma na addini yana da tsada. Haka nan kuma suke ta dauriya suke biya don dai su gina wannan mujtama ko su gina al'umma. Ka duba, amin, ka duba, ba su da yawa a cikin irin waɗannan mutanen, amma dube da imanin ke ƙwari, suke tsarewa, ba sa sakaci. Muku nan oho, babu abin da ya mana zafi. Kwaikwayon waɗancan ake so a yi, ta kwaikwayon su, wai shine wayewa. Allah ya mana taimako. Don haka tarbiyya aiki ne babban, mafi girma shine samar da bi'a, kamar yadda su waɗancan suka yi ƙoƙari suka samar da bi'a. Komai nasu masallaci, da 'ya'yansu duka ma sun san juna 'ya'yan saboda haɗuwa da suke yi. Turawa kenan ba. Haka kuma na gani a garin Larabawa, amma inda sunna ke aiki kamar Yaman, lokacin da na zauna tare da su haka na ga su ma suna yi. Duka masallaci ne komai, duka da iyalanku duk masallaci ne komai, duk nan yake haɗuwa, nan duk zumuncin komai duk nan yake kulluwa. To a masallaci na sanka, a masallaci ka sani, ni zan zo maka da wani magana wanda yake na sabon Allah, ai zan ji kunya ma ko in ma zan yi dai in saɗa ɗaya je nemo wani can da na san shi a wani wuri, amma dai ba kai ba. Haka ita ma a masallaci ta santa, a masallaci ita ma ta santa. Duk wani abu da za su kulla in ba irin na wurin ba za su ji kunya. In ma da mai wata iya shege dai ta je ta nemi wata can nesa da ta son ta wani wuri, amma ba za ta so nan masallaci ta sani ba ma. Shi yasa akwai hikima na gina al'umma a masallaci da haɗuwa da samar da bi'a guda.
Allah ya sa mu dace. Don haka barin tarbiyya wai mata a hannun mata, maza wurin maza, ba zai yiwu ba. Amma shi namijin nashi duka gidan ne a hannun shi. Jawo su kusa, ku rayu tare ba nesa ba, yana daga cikin sirri, kamar yadda muka ji rif. Duk Allah wanda yake Allah gidan da Allah yake nufi ya sa alheri, sai ya kawo sauƙi, rif a gidan, sai zamo da kai da 'ya'yan duk kuna kusancin juna kamar abokai. Amma ya zamo kamar barawo da alkali ko ɗan sanda ake mu'amala, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Amma ku rayu kamar abokai, kullum kana gyara mai, sai a miƙe insha Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Lokaci, sai mu rufe da naka insha Allah.
Akramakallah, tunda maza a nan sukan iya ba da tambaya kai tsaye.
Na.
Su kuma mata da suke sauraron karatu ta yiwu sukan samu tambayoyi da kuma sukan so a ansa musu, to yaya za su yi su kuma yanzu?
‘Yan uwa mata, in kuna da tambaya ku rubuta, ku rubuta. In kun rubuta, akwai ɗan kafa ta ƙasa, sai ku turo shi ta kafa ta ƙasa nan wurin inda tambaya, sai ku rubuta ku turo. Amma babu laifi idan yau tunda babu abin rubutu a tare da ku, babu laifi in za ku iya tambaya kai tsaye. Inda tambaya kuna iya yi kai tsaye. A masallacin Annabi sallama mata suna miƙiya su tambaya kai tsaye, su yi magana. Don haka bai zamo bid'a ba ko wani abu, sai dai ihtiyatan da taka tsantsan yafi akan a rubuto. Yafi gara a rubuto mana a karanta, yafi ihtiyati ga irin mu na yanzu da irin zukatanmu masu rauni na yanzu. Amma a shar'ance babu laifi don kin yi tambaya kai tsaye, tunda ya faru zamanin Annabi sallama. Don haka inda mai tambaya tana iya yin tambayan ta kai tsaye. Tayyib, babu tambaya.
Malam, shi kamar aikin lada da yaro zai yi a lokacin da aikin bai zama wajibi a kansa ba.
Na.
To shi ladan uban za a rubutawa ko dai ko wani hanyar da za a yi?
Zai samu, uban zai samu, domin wanda ya nuni ga alheri kamar wanda ya aikata ne. Tunda ya nuna ma ɗanshi ya yi, to zai samu ladan. Duk wanda ya nuni ga alheri yana da ladan wanda ya aikata. Don haka shi uba zai samu wannan ladan.
In kuma ya aikin sharri?
Uban ya koya mai? Ai ba uban ya koya mai ba ko?
Uban ya koya mai.
In uban ne ya koya mishi zai samu mana. Duk wanda zai koya ma ɗan wani ko ɗan shi wani mummunan aiki, ai nan take zunubi yake samu. Koyar da mugun aiki zunubi ne. Don haka nan take zunubi yake koya. Kuma gwargwadon yadda suke aikin, gwargwadon yadda shi ma yake samun zunubi. Wannan haka yake. Amma uba da wuya ya koya ma ɗan shi sharri, duk da yakan faru. Da wanda ya ce mini shi a firij ɗin uban shi yake ganin giya, ko ya fara shan giya ma a firij ɗin uba tun yana yaro, sai je ya ɗauka ya ɗan sha. To kaga kenan wannan ya koya ma ɗan shi kenan mummuna abu, tunda ya bar shi a inda yaro zai gani. Kuma ya ce bai taɓa hana shi ba, bai ma damu ba, bai ma damu ba sam. To kaga irin wannan tarbiyyar ta yiwu mutum ya koya ma ɗan shi mummunan ɗabi'a. Ana samun wannan, ana samun wannan. Allah ya tsare mu.
Wani ɗan tafsiri da kai bayani cewa da ƙasar Larabawa da kaje inda suke haɗuwa masallaci inda sunna ke aiki, ya ba da kamar ƙasar Yaman haka.
Na'am.
Ya kamata a ɗan yi tafsiri saboda
Ai bi ma'ana kamar an ce ba sunna ba ta aiki a ko'ina sai nan kenan? La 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 la, ba haka ake aiki. Bi ma'ana ɗaya daga cikin wuraren da sunna ke aiki shine ma'anan shi, kuma shine ya kamata mu fahimmin maganar a fahimci ta. Wato ɗaya daga cikin wuraren da na sani sunna na aiki da kanta da ƙafafunta shine nake nufi na ba da misalin ƙasar Yaman, amma ba ana nufin hasari ba ne cewa babu inda suna take aiki sai nan, la, ba haka ake nufi ba. Kuma ban ma tsammaci za ku yi tunanin haka ba insha Allah. Wa iyyakum. Insha Allah nan za mu dakata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta.